Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, ya al'amura. To, kamar yadda kuke gani, za mu yi shiri na yanda ake haɗa, yanda ake samun bayanai na kasuwar crypto akan fundamental analysis kenan, da kuma yanda mutum zai iya haɗa kamar tsari na wannan Crypto News Album da muke yi a tashar mu ta YouTube wadda ake kira Crypto Daily Knowledge. So kamar yadda kuke gani a farko, abin da mutum ya kamata ya yi, sorry, Crypto News Daily News ne ita wannan tashar Crypto Daily News. So abin da ya kamata mutum ya yi a farko, zai tafi Facebook account ɗinsa. Misali kamar haka, sai ya je ya nemo Facebook account haka. So idan ya buɗe masa haka misali, to a nan wajen zai tafi search ɗin nan, gashi a ɗan nan sama. Gashi a ɗan nan sama haka, sai ya taɓa shi. In ya taɓa shi sai ya abun nan. To sai ya zo nan sai ya search misali kamar Crypto Potato, Crypto Potato gashi yauwa. To sai ya taɓa nan kawai. To labarin yana buɗewa, wannan Crypto Potato ɗin ya tafi can ya yi saving, ko kuma ya yi haka misali, sai ya goge wannan shi ma, sai ya haka, sai ya ce u.today, gashi nan, sai ya taɓa. In ka taɓa haka bai wadatar ba, sai ka taɓa kan wannan u.today pejin, ainihin pejin ya buɗe, to shine ya yi ma saving a can. Sai ka ƙara zuwa misali, sai ka yi haka, sai ka ce Cryptopolitan, yauwa gashi nan, yauwa shi ma sai ka taɓa shi haka. To duka bari zan je pejin ku ga misali jaridun yanda suke misali. To ga su nan, sai a kula da su. Mafi yawanci su suke ba da labarai ingantattu kuma sanannu. Misali in muka ɗauki U.today haka, in ka zo kun ga ofis ɗinsu, ga lambar ofis ɗinsu nan a Dubai suke. So jaridun ingantattu za ka ɗauka, kar ka je ka yi misleading mutane ta hanyar jaridar da ba ta gaske ba. To kun gan su nan, ga su nan. So za ku je ku yi searching duka waɗannan jaridun, ga su nan. Yauwa ga su nan, ga su nan yauwa. Banda wannan da The General Comedy ɗin nan da ya shiga ciki. So amma dai duka waɗannan ga su nan: bitcoin.com, CNBC Crypto ga su nan, CoinGeek ga su nan dai duka. To a nan idan kuka zo misali, bari mu ɗauki U.today ɗin nan da yake su suna da reporters sosai ne. Za ku ji ko a shirin Crypto News Album na fi ina yawan kawo su. Sai ku buɗe haka misali yauwa. To sai ku ɗauki labari kamar wannan. A nan sai suka ce crypto market cap tops 1 trillion benchmark once again. Wato ta ƙara tsallen baɗake, kasuwar crypto ta koma 1 trillion ɗinta yanzu, inda a baya take da ƙasa da 1 trillion. To sai ka zo nan za ku ga reporter ɗinsu da kuma sharhin da ya akai. Yauwa, to gashi nan ga Alex nan a nan abin da yake cewa total crypto market cap is back above the much coveted wa 1 trillion mark. So kasuwar crypto ta ɗaga zuwa wani mataki wanda ya kai a kuɗi na 1 trillion, inda a baya ta faɗi ƙasa da wannan kuɗaɗen. Yauwa. So a nan sai za ka iya ɗaukan ƙarin wani screenshot, in kuma akwai Twitter da suka sa, sai ka je ka yi screenshot na Twitter ɗin misali. Bari mu buɗe wani labarin nasu wanda yake za mu samu wancan labarin, musamman a ce wanne ya kawo wani yau. Wato kamar wannan suka ce "Here is Cardano founder amazing response to recent NFT growth." Wato founder na Cardano yana wato ya yi mamaki, ya cika da shakku irin yanda wato aka ɗan samu a ƙaruwa misali da bunƙasuwa na hanyar kasuwar NFT. So bari mu gani ya yi rubutu a Twitter ɗinsa. Na farko ga abin da shi abun nan ɗinsu ya faɗa, Olajide yauwa. Sannan kuma bari mu ga me ya ce a Twitter ɗinsa. Yauwa gashi nan a Twitter, to kun gani. To nan ma sai kai screenshot, duk da bidiyo ne amma dai gashi nan abin da yake cewa "Much goes much get, much chain." Kun gane? So shine nan OK Cardano inda aka sa hoton wannan fim ɗin kenan na Keanu Reeves. So wannan kaɗan ne daga Wato fim ɗinsa mai suna John Wick. Eh, to wannan a haka ake ɗaukan labaran. In ka ɗauka sai ka fasa. To idan ka ɗauke su ka yi screenshot misali a nan wajen, idan ka zo za ka ɗauki, bari mu ɗauki wani a nan. Misali a nan sai aka ce wannan remittance giant Western Union, wato wanda suke hada-hada ta turawa da karɓar kuɗaɗe Western Union, wato plans to venture into crypto. Suna ƙoƙari su yi venture. In an ce venture shine kamar haɗin gwiwa a cikin kasuwar cryptocurrency. Za su duba wani abu misali ko exchange ko wani coins ko wani abu dai venture dai, eh, a cikin kasuwar. To sai ka yi screenshot haka. Idan ka yi screenshot sai ka sake dawowa nan. Sai ka buɗe labarin. To za ka iya ɗaukan in yayi ƙarin haske kamar nan Alex gashi nan yayi ƙarin haske a nan inda yake maganar wato bayan application after several unsuccessful attempt to form major crypto partnership. Okay, wato ba ma yau suka fara ba, sun ta ƙoƙari a baya. To amma dai yanzu sun shirya tsaf domin yin haka. Eh, sun ta ƙoƙarin yi a baya amma yanzu sun shirya tsaf domin yin haka. Sai mu je mu ga muna da labari a Twitter da aka sa, shi ma sai mu ɗauko saboda ya ƙara mana ƙarfi a cikin babu to babu. Yauwa. To a nan sai ka koma. Yauwa. To wannan ɗaya daga ciki kenan. Bari mu je mu ɗauko wata jaridar. Bari mu ɗauki wannan Cointelegraph ɗin nan. Yauwa, yauwa, yauwa. To kun ga a nan sai aka ce can Matic see 100% rally before end of the year? Wato Polygon Matic. Ana ganin zai iya ninka kuɗinsa daga nan zuwa ƙarshen shekara misali. So wannan wani labari ne gaskiya wanda aka kawo shi inda aka ce Warren Buffett back Neobank pick Polygon for Web3 token. Dama kuma kowa ya riga ya sani su Polygon ɗin sun yi wani abu, wani zero knowledge virtual abun nan Ethereum machine. So sun yi ƙoƙari wajen blockchain ɗinsu, sun upgrading ɗinsa zuwa wani mataki. Inda har wannan Warren Buffett ɗin, wani tsohon wanda ya riƙe mai kuɗin duniya, ya yi backing ɗinsu akan a yi backing shi wannan Neobank ɗin don su ɗau Polygon wajen amfani da shi wa da kuma Web3 token da blockchain ɗin ma. So kun ga wannan labarin yayi, sai mu haka, sai mu screenshot ɗinsa. So idan kana so ka samu ƙarin bayani sai ka shiga cikin labarin haka, haka. Yauwa haka, haka. Yauwa haka. To sai ka nemi nan ɗan bayanin nan na farko. The price of Polygon Matic ɗin nan, ga price ɗin nan ma ya fito, coin could double by the end of the 2000. Yauwa, zai ninka. Eh, wannan percentage ɗin da suke faɗa ba percentage ne na ribar coin ba da za a ga an sa ma 20% ka ga ɗan abin da ya ƙara. A'a, na kansa coins ɗin gaba ɗaya. To za ka iya ɗaukan na kai screenshot ko dai ka je ka ɗauki wani waje misali domin ka ƙara. To duka a nan idan ka gama misali, bari mu koma baya. To duka idan ka gama haɗa wannan sai ka dawo nan baya misali ko ka fita gaba ɗaya haka, sai ka zo nan. Sai ka zo sai ka nemi gallery ɗinka. Dama screenshot duka ka yi. Sai ka zo misali wajen screenshot ɗin nan sai ka yi haka. Yauwa, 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 yauwa. Sai ka dawo da shi daga farko sai ka zo ka riƙa cropping wannan labarin haka. Kai cropping, kai cropping haka. Yauwa, yauwa, kuna gani? Yauwa, to sai ka zo ka yi deleting wancan. Sai ka ƙara zuwa next. Sai ka yi haka, sai ka yi cropping. Yauwa, yauwa, sai ka yi haka. Sai ka yi saving. Yauwa, sai ka koma ka goge wancan. Yauwa, kuna gani dai ko? Sai ka ƙara ɗauko wani sai ka yi haka. Sai ka yi cropping. Yauwa, sai ka yi saving. Yauwa, sai ka, yauwa, kuna gani dai ko? To yauwa, bayan ka gama haɗa labarurkanka haka, to sai ka zo ka fara. Idan a YouTube za ka sa sai ka gabatar da kanka. Misali kamar yadda muke. A farko dai za ka fara da sallama.
Misali haka, bayan duk ka yi cropping ɗinsu. Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Muhammad Lawan Abubakar, inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Album na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya mana liking, ya subscribing, ya sharing, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. To, a nan wajen bayan ka gama wannan gabatarwar, sai ka zo shirin namu guda biyu ne, koyarwa da kuma shirin maka cokan. Sai ka zo ka fara. Za mu fara da shirin Decrypt Media, inda suka kawo labarin wato Bitcoin ya kai dala 20,000 a lokacin da Ethereum shi kuma ya ɗaga ma da 12%, inda kuma kasuwar kacokan ta kasuwar crypto ɗin ta ƙara komawa ta ɗare a matakinta na 1 trillion dala, inda kuma ga ɗan yanayi na price na coins inda suke a halin yanzu, inda ga nan Bitcoin yana dala 20,000, Ethereum ya yi ɗagawar da bai taɓa kaiwa ma batun bayan merging, inda ya kai dala 1,460 da wannan, a sorry, ya ɗaga kwanaki ya motsa amma bai jima bai dawo, amma a wannan lokacin ya ɗaga shi ma sosai, ya kai dala 1,400 da wani abu. Shine karo na biyu tun bayan merging kenan. Sai kuma Cointelegraph ɗin, inda suka kawo labarin cewa Bitcoin zai iya kai dala 30,000 a wata mai zuwa, sakamakon wato su wannan analyst ne suke faɗa, sakamakon irin yadda aka gani a wato alamun pattern ɗinsa ya yi nuni. Sai kuma U Today, inda suka kawo labarin cewa a wannan kasuwar crypto ta sake ɗarewa na wannan dala a biliyan 1 ɗin nan benchmark ɗin. Sannan sai U Today, inda suka kawo wato wannan exchange ɗin, wato wadda ake kira Bitstamp, kusan sun kawo sun yi listing shi ba a wannan, inda suka sake jawo a Amerikawa cikin wato a ƙari na cikin Shiba Army, inda suka ƙara musu community. Sai kuma U Today, inda suka kawo labarin cewa wato 11 trillion na Shiba coins an yi swapping ɗinsu a kusan awa 24, wanda kusan wannan abin dama ya ba mamaki a yanayin shi trading da ake na Shiba. Sai kuma wato remittance giant, su ne wato masu hada-hada a shiga da fita na kuɗi ko kuma tura transfer, Western Union kenan, kusan sun yi planning na za su venture a cikin kasuwar crypto. Sai kuma U Today, inda suka kawo labarin wato Elon Musk ya yi responding for the first time a kan account ɗin wato Buterin Vitalik na gaskiya a wannan lokacin, sakamakon dalilin da ya sa ma ake so a sai Twitter ɗin ma kenan, saboda kusan an samu matsaloli na kusan security breach a ciki. Sai U Today, inda suka sake kawo labarin wato Mastercard partners, kusan sun yi partner da su da major exchange na Dubai, za su yi launching cryptocurrency card. A wato wannan babban ci gaba ne a cikin kasuwar da al'amarin yadda abubuwa suke tafiya. Sai U Today, inda suka kawo labarin Shiba Inu wato ya sake reclaiming second a cikin spot trading da aka yi a Coin Market Cap, wanda kamar labarin da muka karanta a ɗazu kusan ya tabbatar da haka, tunda 11 trillion aka yi within 24 hours. Wannan babban ci gaba ne ga shi coins din na Shiba. Sai kuma Decrypt Media, inda suka kawo labarin wato Circle, wannan babban kamfanin da suke yin stable coin, kusan sun samu wato karbuwa sakamakon wato regulation da European Union suka kawo, wanda suke ganin wato su regulation ɗinsu ba irin na Amurka ba ne, su kasuwar crypto zai bunƙasa a dokokin da aka sa, ba wai karya ta zai ba. Dama yanayin na Amurka na mugunta ne. Sai kuma Decrypt Media, inda suka kawo wato Binance still suna backing Elon Musk lallai sai Twitter. Twitter ita ce kusan most valuable platform da ake da shi na social media, saboda yanayin kusan duk wanda ya san sirrinta ana samun kuɗaɗe masu yawan gaske a wajen. Su suna ganin cewa a Elon Musk ya kamata ya siya domin wato a ƙara security sakamakon matsaloli da aka samu, inda Binance har suka ware kuɗi suka ce ma za su iya sawa a cikin cinikayyar su ma. Sai kuma Decrypt Media, inda suka kawo wato a chairman na SEC Gary Gensler yana magana akan cewa wato lallai cryptocurrency da ake da su kusan centralized ne, duk da founding principle. Founding principle ɗin nan shine tsare-tsare da ake yi a farko na wani organization ko institution idan za a fara shi, amma ya ce gaba ɗaya centralized ne, inda ake ganin kuma bai kamata a ce an centralizing kasuwar ko coins ɗin ba, ya kamata su zama decentralized. Sai kuma crypto wannan cryptofolio, sorry, Decrypt Media, inda suka kawo labarin wato cewa Chinese intelligence ana zargin sun yi bribing wannan US officials da Bitcoin. Sai kuma Cointelegraph inda suka sake kawo labarin wato Bitcoin zai kai wannan dala 30,000 ɗin, mun karanta shi ɗazu. Sai Cointelegraph inda suka sake kawo labarin wato Tel Aviv Stock Exchange, wato wani stock exchange ne na Tel Aviv, Isra'ila, za su yi creating crypto platform. Wannan shine yake nuna cewa duk irin yadda za ka ga kasuwar crypto ta yi ƙasa, yanda ake adopting ɗinta za ta karɓu zuwa nan da wani lokaci. Sai kuma a Cointelegraph ɗin inda suka kawo labarin wata tambaya cewa wato play and earn mechanism, sorry, mechanics skill blockchain games, wato games ɗin da ake yi irin na kamar Remitano ɗin nan na Remiverse, wanda za ka yi kai play kuma ka nishaɗantu kuma a baka wani, yana kashe sauran games. Wato wannan gaming expert ne yake magana, ake tambayarsa a wannan, wanda kuma dama masana suna magana gaskiya ne, yana kashe sauran games ɗin da su kuma pay and play ne, wanda za ka biya kai play, wannan kuma play and earn. Sai kuma Cointelegraph ɗin inda suka kawo cewa wato WhatsApp ya yi crashing kusan universally saboda sa kuma Bitcoin bai crashing ba saboda yar wata matsala da suka samu na ɗan awanni ɗazu aka samu outage nasa, har ake gorantawa cewa Bitcoin bai crashing ba amma ga WhatsApp ya yi. Wannan ana nuna cewa ƙarfi da kuma abin nan na blockchain. Sai Cointelegraph ɗin inda suka kawo labarin wato cewa wannan CEO na FTX, wato wannan Sam Bankman, kusan ya yi magana akan cewa Binance fa sun fara yaƙi akan da stable coin sakamakon irin yadda suke ta wato converting stable coin da dama zuwa ba BUSD, wanda wannan babban yaƙi ne ya ɗaura da kasuwar crypto ɗin gaba ɗaya, domin hakan ba zai yiwu ba. Kusan ya fuskanci ƙalubale da ɗan dama, yana ta converting har USDC yayi, yanzu ma ana magana USDT ita ma za ta shiga sahu, yana ta converting ɗinsu da wato stable coin ɗinsa. Sai kuma Cointelegraph inda suka kawo labarin wato kusan Warren Buffett, wannan tsohon wanda ya riƙe mai kuɗi na ɗaya a duniya, yana magana yana backing cewa na Neo Bank lallai su ɗauki Polygon da yake suna ta ruwan ido wajen zaɓen blockchain ɗin da za su yi amfani da shi a kan Web3 token. So ya ba su shawarar haka, inda ake ganin in dai har sun ɗauka ɗin, kusan a duk matakin da shi Matic yake zai ninka kuɗinsa ko ma fi a cikin wannan shekarar. To wannan shine ƙarshen shirin namu, sai a yi mana liking, a yi subscribing, a share. To wannan shine hanyar da ake haɗawa a wannan na labarin Crypto News Album ko kuma samun fundamental analysis na kasuwar. In za ka karanta kai kaɗai shi kenan, in ma kuma za ka shirya Crypto News Album, kana gamawa sai kai saving ɗinsa. Za ka je kamar, sorry, akwai abin da ban faɗa ba, za ka je kai downloading wata recorder da ake kira a video recorder da ake kiranta X Record. Yauwa, ga ta nan X Recorder. Yauwa, X Recorder ga ta nan. So za ka yi downloading ɗinta. In ka yi downloading, ga shi yanda take, duk da dai ita nake downloading, in ka buɗe ta wannan mai sauƙi ne. Yauwa, za ka yi downloading, bayan ka gama sai ka taɓa ta haka, sai ka sa, in ka sa pause ka tsaye da shi, in ka sa stop kuma ka gama abin gaba ɗaya. To wannan dai a taƙaice shine yanda ake haɗa wannan shiri na Crypto News Album da kuma yanda za a samu fundamental analysis. In kana da YouTube channel, bayan ka dakatar da shi sai ka tafi kai uploading ɗinka a YouTube channel ɗinka, misali kamar haka. Bari.